14, shafi na 22, haka ne? Da biyu ne ko? A da uku, 23. Mun karanto dai bayanai da malai yake ta yi game da Alƙur'ani mai girma da irin tsare-tsaren da Alƙur'ani yake tafa da shi. Ya kawo wasu ayoyi da yake kawo mana maf'ulun li ajalihi da mu fahimci bayanan da ya mana. To shine a nan sai yake cewa wabil jumla, Allah ya ce a dunkule dai fal Qur'an, shi alqur'ani min awwalihi ila akhirih, daga farkonsa zuwa ƙarshensa, sarihun, a fayyace yake, a fili yake, fi tarattubil jaza'i bil khairi wa sharri, wajen tsara sakamako na alkhairi da na sharri. Ana idan mutum yayi kaza ga abin da yake akwai, mutum yayi kaza ga abin da yake akwai. Wal ahkam al kauniyya wal amriyya ala al asbab, hukumce hukunce na alkauniyya. Da aka ce hukunci na alkauniyya, kamar a ce misali zubo da ruwan sama, hukunci ne na kauni. Al'amriya hukunci ne wanda za a ce yi kaza ko a ce bar kaza. Wanda an ce yi kaza ko bar kaza, to wani abu ne wanda yake mutum za a iya samu yayi, za a iya samu bai yi ba. Amma aka ce kauniya, Allah ya tsara abinsa, to zai kawo shi. Kuna ganewa? To mala ya ce waɗannan ma suna ɗamfare ne da al'asbab. Ko Allah subhanahu wata'ala yana cewa a hikayatan ko game da yana faɗa wa Annabi Nuh alaihi salam, ko fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Me yasa sakamakon istighfar din? Sai ce yursil as-samaa alaikum midrara, ko wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk akan istighfar. Ko ashe shi ma yana da asbab kenan, shi kauni din yana tafiya da asbab kenan. Kun gane? Kana son kwanciyar hankali, kana son zama lafiya, yi abin da aka umarce ka kai, bar abin da aka ce ka bari. Kana so ka samu kwanciyar hankali, in kai wannan, kai istighfari, sai ka samu waɗannan ni'imomin. Kun gane? Shi sa malamai da yawa sun yi maganganu akan istighfar. Ka yawanta yi, ka dinga ganin sakamakon yin da kake. Kun gane? To wannan kauni din shi ma yana tafiya da asbab. Yace bal tarattubi ahkamid dunya wal akhirah wa masalihihima wa mafasidihima ala al asbabi wal a'mal. Yace tsaruwar hukunce hukunce na duniya da lahira ma, da maslaha ta duniya da lahira, da lalacewa matsala ta duniya da lahira, duk sun ɗamfari ne akan al asbab wal a'mal, sabuba da kuma ayyuka, duk akan waɗannan suka ɗamfaru. Wa man faqiha hadhihi al-mas'ala, wanda ya fahimci wannan matsalar, wata ammalaha, kuma ya la'akari da ita haqqat ta'ammul, cikakken la'akari, in tafa biha, zai amfana da ita ghayatan naf'i, wato amfana ta ƙololuwa. Walam yattakil ala al-qadari jahalan minhu wa ajazan wa tafritan wa ida'atan. Ba zai ce ya dogara da kaddara ba saboda jahilcinsa da gajiyawarsa da sakacinsa da tozarcinsa. Dan idan yayi haka, fa yakunu tawakkuluhu ajazan wa ajazuhu tawakkulan. Sai zama tawakkalinsa sai zama gajiyawa ce, gajiyawa sai kuma ta zama ita ce tawakkalinsa. Kun gane? Saboda a kenan babu wani motsi da mutum yake yi zai yi wani abu. Dan mutum ya haka kuma ya koma shirme. Tunda Allah ya sa maka lissafi da hankali, idan kai haka kai ma ka san kuskure kake yi, tunda akwai guraren da kake ƙoƙarin yin sai kai asbab din. Akwai guraren da kai kake yunkuri cewa sai kai asbab din. Wani guri ne zaka je ka makale ka ce kaddara. Kun gane? Eh, ai ba wani guri zaka je ka makale ka ce kaddara. Kai asbab, ka tafi da asbab. Ba yadda za a yi ka ce kana jin ba haya, kana jin bawali, ka zauna ka ce ba komai, Allah ne ya kaddara masu. Za ka ji su babu. Ai ba za ka yadda kai haka ba. Motsa za ka yi ka ce bari ka je ka salwantar da su.
Dan ka zauna lafiya. Shi ka ɗau asbab ɗin kenan. In kana jin yunwa ba za ka ce bari kai zaman ka ba, za ka ji ƙoshi da ƙaddarar yunwa da ka samu. A'a, za ka ɗau asbab, ce bari ka ci wani abu saboda kana jin yunwa. Ai asbab ɗin kenan. Kana jin kishi ka ce bari ka sha ruwa, ai ka ɗau asbab. Amma ka zauna aka ka ce ka dogara da Allah, a ba gaskiya ba ne, ba tawakkali ba ne. Kuna ganewa? Balil faqihu kullul faqih, mala ya ce mai sani cikakken ma'ana mai ilimi, cikakken mai ilimi, allazi yaruddu al-qadara bil qadar, shine wanda yake mai da kaddara da wata kaddarar. An kaddara ma jin yunwa, an kaddara ma cin abinci, to ci ka kore yunwar, ka kore ta. Eh, wa yadfa'ul qadar bil qadar, yake tunkuɗe kaddara da kaddara. Wa yu'aridu al qadar bil qadar, duk ma'ana kalma ce, abubuwa ne guda ɗaya bala yake ta maimaita su da salo, ko yake bujiro wa kaddara da kaddara. Bal wannan ibadar wani ya karanto na littafin sanji nan ce min yayi kawai la, sai ce yumkinul insana ko yumakkinul insana, sai ce ya ishu illa bi zalik. Me ibadar a gurin?
Yawwa.
Ai ibadar ce dama ba za ta dole akwai gyara a ciki, ba yadda yake a nan aka magana take ba.
Haka.
Bal la yumkinu ko la yumakkinu ne. Al insana aka ce anako maf'ulun bihi. Eh, akwai lamun ko? Shikenan, idbara mai kyau kenan. La yumkinu lil insani an ya'isha illa bi dhalik. Kenan kun gane? La yumkinu lil insani an ya'isha illa bi dhalik. Ai ba zai iya yiwa mutum ma ya rayuwa ba sai da wannan tunkuɗe wata kaddarar da wata, tunkuɗe wata da wata, dole sai da wannan mutum zai rayu. In ba haka ba ko ba zai rayu ba. Wani abu mai hatsari ya doso ka, ka ce bari ka ci gaba da tsayuwa a gurin. A ai barin gurin za ka yi. Eh, barin wannan kaddarar, sai kuma ka ɗauki waccan kaddarar ta barin guri ka bar guri. Kun gane? Ai da haka za ka rayu dama, rayuwarka a haka take. Da waɗannan abubuwan tun kuɗin kaddara da kaddara da ita kake rayuwa. Mutum ba zai rayu ba sai da wannan. Fa innal ju'a wal atsha, Allah ya ce lallai yunwa da kuma kishi, wal bard da sanyi, wa anwa'a al makhawif da wasu nau'o'i na abubuwan da ake tsoro, wal mahadir da abubuwan da ake taka tsantsan, hiya min al qadar, ai waɗannan abubuwan gaba ɗayansu daga kaddara suke. Wal khalqu, ita halitta kuwa, kulluhum dukkaninsu, sa'una fi daf'i hadha al qadar bil qadar, suna tafa ne, suna yin aiki ne don tunkuɗe wannan kaddarar da wannan. Kuna ganewa? Rayuwa gaba ɗaya haka take. Wa hakaza man waffaqahu Allah wa alhamahu rushdahu, haka nan wanda Allah ya datar da shi, ya masa ilhama ta shiryarsa, ya dafa qadaral uquba, yana tunkuɗe kaddara ta uquba al-ukhrawiyya ta lahira, bi qadari at-tauba wal iman, da gwargwadon tuba da kuma imani, da wannan yake tunkuɗe waccan kaddarar. Kun gane? Ya amfani da wannan kaddarar ya tunkuɗe waccan. Wal a'mal as-salihah, da ayyuka na gargari da su yake tunkuɗe waccan. Fa hadha wizanul qadar al makhuf fi dunya, wannan shine ma'aunin kaddara wanda ake tsoro a nan duniya. Wa ma yudadduhu sawa'u, da kuma abin da yake kishe waccan din daidai da daidai. Farubar daraini, ta iya yiwa gidajen guda biyu na wannan dai ita duniyar, wato kaddarorinta da waɗancan kaddarorin da suke tunkuɗe ta, ta iya yiwuwa waɗannan gidajen guda biyun wahidin, gida ne guda ɗaya, wa hikimatuhu wahida, hikimar gidan kuma ɗaya ce. La yunaqidu ba'daha ba'dan, wani sashi baya warware wani, wala yubtilu ba'daha ba'dan, kuma wani sashi baya lalata wani sashi. Ma'ana abin da yake cikin wancan gidan shine a cikin wancan gidan. Wannan in ya taso wannan ya tunkuɗe shi, wannan in ya taso wannan ya tunkuɗe shi, a rayuwar da kake a duniyar. Kuna ganewa? Fa hadhihi al-mas'ala, mala ya ce wannan matsalar min ashrafil masail, tana daga cikin matsala mafi wato ɗaukaka wacce take a sama. Liman Arafa qadaraha, ga wanda ya san kimarta, wara'aha, kuma ya kiyaye ta haƙƙa ri'ayatiha, cikakkiyar kiyayewa.
Wallahu almusta'an. Allah shine abin neman taimako, shi za a nemi taimakonsa. Lakin mala ya ce sai dai ya baka alaihi amrani, akwai wasu al'amura guda biyu da suka saura akan mutum kuma. Bihi ma tatimmu sa'adatuhu, da wannan abubuwan guda biyu ne zaman sa lafiya zai cika, wa falahu, da kuma rabautuwarsa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin abubuwan guda biyu, an ya arifa tafasila asbabi sharri wal khair, mutum ya san bayani daki daki game da asbab, dalilai na sharri da kuma alkhairi. Wa yakuna lahu basira fi zalik, ya zama yana da basira akan hakan, bima ya shahiduhu, saboda abin da yake gani fil alam, a duniya, wa ma jarrabahu, da abin da ya gwada shi fi nafsihi, ga kansa, wa ghairihi, da kuma waninsa, ya gwada abin akan kansa, ya gwada abin ga waninsa, ya ga yadda abin yake. Wa ma sami'ahu min akhbaril umam qadiman wa hadithan, da abin da ya ji na labarin al'ummai na baya da waɗanda suke kuma na yanzu. Sai mala ya ce wa min anfa'i ma fi zalika tadabburul qur'an, yana daga cikin abin da ya fi amfani akan hakan mutum ya yi tadabburin alqur'ani. Tadabburinsa shine idan ka karanta aya, ka kula da mai ayar ta kunsa, me take faɗa, me take nunawa, ka tsaya ka kalli wannan, ka yi tunani, ka yi nazari akan wannan, shine tadabbur. Kun gane? Fa innahu kafilun bi zalika ala akmal wujuh, hakan shine zai zama mai gamsarwa akan dukkanin mafi gamsuwa akan dukkanin fuskoki. Wa fi asbabi sharri wal khair, da kuma dalilai na wato alkhairi da dalilai na sharri da kuma alkhairi jami'an gaba ɗaya. Waɗannan mufassalatan mubayyanatan, ababa da waɗanda suke aka faɗe su daki daki, aka bayyana su a cikin Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya. To bayan Alƙur'ani kuma summa sunna, sannan kuma mutum ya ɗauki hadisai. Fa innaha shaqiqatul qur'an, domin hadisai su kuma shaqiqai ne na Alƙur'ani mai girma. Wa hiya alwahyu athani, as-sunna ita ce wahayi na biyu. Wa man sarafa ilaihi ma inayatahu, wanda ya juyar da kularsa zuwa gare su, ana Alqur'ani da hadisi, iktafa bihi ma, zai gamsu da su, an ghairihi ma, gabarin wasunsu. Wa huma yuriyanika alkhaira wa sharra, domin su ne za su nuna maka alkhairi, su nuna maka sharri, wa asbabahuma, da kuma dalilai na waɗannan sharri da khairi. Hatta ka annaka tu'ayunu zalika iyana, har ma ya zama kamar kana ganin wannan abin ne baro baro da idanka, saboda ka karanta a nan. Wa ba'da zalik, bayan haka, idza ta'ammalta akhbar al-umam, idan kai la'akari da labaran al'ummai, wa ayyamallahi fi ahli ta'atihi wa ahli ma'asiyatihi, da kuma ranakun Ubangiji ga ahalin da'arsa da ahalin sabansa, ma'ana mai Allah ya yi wa masu da'a gare shi, mai Allah ya yi wa masu saba masa, ka kula da wannan, baka zalika ma alimtahu, wannan sai ga ya dace da abin da ka sani min alqur'ani wa sunna, na alqur'ani da sunna. Wa ra'aita tafasila ma akhbara Allah bihi wa wa'ada bihi, kuma za ka ga abin da Allah bayani daki daki wanda Allah ya ba da labari akai na wato abin da ya alkawari da shi. Wa alimta, kuma za ka san min ayatihi fil afaq ma yadulluka ala anna alqur'ana haqqun, kuma za ka sani cewa daga ayoyi da Ubangiji ya bari ko ya yada a sassan duniya, to daga nan za ka gano cewa lallai, za ka gano abin da yake nuna maka cewa lallai Alqur'ani shi kansa gaske ne. Kun gane? Sanurihim, haka ne? Fil afaq fa fi anfusihim haqq, haka ne? Za mu nuna masa ayoyi, za mu nuna masa ayoyi a sassan duniya da kuma kawunansu, har gaskiya ta bayyana gare su, su gane ta. Mun gane? To ai Allah ya nuna waɗannan abubuwa. Idan ka duba Alkur'ani kuma ka auna da wasu abubuwa da suka faru ko da wasu bincike na wasu masu bincike, to sai da tabbatar maka da matsayin gaskiya, matsayin Alkur'ani, ka fahimci menene shi. Kun gane? Ai akwai wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa, yake na manta farkon ayar inda ta taho da cewa sai ƙarshe ƙarshe, sai tsakiya tsakiya da ke cewa ma'arama kana tara tikan fafata kana huma aramomi Eh? Awalam? Yawa. Yawa, kaga sama a dunkule take tana haɗe da ƙasa. Fafata ƙanahu ma sai muka raba su. Ko masu scientist ne ko masu menene, ai sun binciko sun su dan kansu suka gano cewa ai da waɗannan a dunkule suke. To mu kuma muna da shi a Qur'ani. Bai daɗa tabbatar maka da na Qur'anin ba. Shine gaske. Sai sun yi wani bincike sun gano, sai mu ce ai muna da shi da matinti. Ko? Dubi irin wannan abin da su cikin suratul Rahman, inda yake cewa marajal bahraini yattaqiyan bainahuma barzakhun la yab, sai aka ce Gulf of Mexico, a nan gurin wannan abin yake. Ruwan gashi ya zo ya haɗe yana tafiya, amma ba iri ɗaya ba ne, yana tafiya tare fa. Wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan, sun tafi suna tafiya tare. An ka gansu kaga ruwa ɗaya, amma kana ɗebo nan kana zuba sai ya koma, ka ɗebo nan ka zuba sai ya dawo. Kun gane? Yace bainahuma barzakhun, akwai wani shamaki a tsakankanin su, la yabghiyan, ba sa tsallaka shi. Wannan ba zai tsallako nan ba, wannan ba zai tsallaka nan ba. Su daga baya sai gano shi, aka ce aya tuntuna akwai Qur'ani ya faɗa. Kun gane? Kai kake daɗa fahimtar inda Alƙur'ani ya sa gaba, wanda kuma Allah ya nufa da musulunta, waɗannan abubuwan sai su sashi ya musulunta. Wa annar rasula haqqun, kuma wannan ne za su zai daɗa tabbatar ma da cewa lallai shi ma manzo gaske ne. Wa anna Allah yunjizu wa'adahu, kuma lallai Allah zai zartar da alƙawarin sa la mahalata, babu makawa, abin da ya ce zai yi zai yi. Fatarihu, saboda haka tarihi da kake gani tafsilun, bayani ne daki daki, yujzuiyati ma arrafana Allahu wa rasuluhu bihi. Wato tarihi da kake gani bayani ne daki daki da wasu yankuna yankuna wanda Allah da annabinsa suka sanar da mu shi. Min al-asbab, na al-asbab al-kulliyya na gaba ɗaya, lil khairi wa shar, na alkhairi da kuma sharri. Ana tarihi zai kawo maka wani abu wanda zaka fahimci wannan a ciki. Da ka je ka ɗauki tarihi kana karantawa, sai ka dinga gani kamar a daidai lokacin kake, kamar kana cikin su ne ana yin abin tare da kai. Sai ga kuma abin da Allah ya faɗa a kansu. Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To wannan tarihi da kake karantawa shi ya kawo ya faɗaɗa. Ko Qur'ani zai kawo maka abin takaitacce ya ƙyale ka, tarihi kuma ya faɗaɗa, ka dinga ganin mutane ai ga inda suke ma, ga gurin da suka yi rayuwa, ga abin da yake akwai, ga abin da yake akwai. Ana tare da ɓangaren hadisai su za su yi wannan bayanai kamar yadda su Malam Ibn Kathir suka kawo. Kun gane? Mu tsaya nan sai mu tashi fasalun, sai mu tashi wal amru Thani. Ko a can bai ce mana al amru al awwal ba, inda ya ce lakin ya baqa alaihi amrani bihi ma tatimu sa'adatuhu wa falahu, sai ya ce ahaduhuma, haka ne? To nan kuma da ba bai kamata ya kawo mana fasalun ba, sai ya ce sanihima, shikenan. Ko na ganin masu dabba a littafin su suka yi masa. Eh, mu tsaya sai mu tashi fasalun din insha Allah. Na'am.
Wannan can wata gaba ya kawo, ya ce wani ne suna yin sufa al-Hijaz bin Khattab.
Ya ce me?
Alaihi wasallam fi haqqin kafir wal kafir.
Wannan
Eh, faɗi na ji.
Wani guri da ya ce fi haqqin kafir wal kafir.
Eh, amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana game da Sayyidina Umar, akan matsayin Sayyidina Umar, amma a zo kuma ana zagin sa. To ba gane ba. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana a game da shi Sayyidina Umar.
Sai can inda ya ce wa biwajhiha al-kalih.
Na?
Can sama kaɗan da ya ce wa biwajhiha al-kalih.
Wallahi ban ji ba.
A cikin dai sidrar ne.
Sama ne kaɗan.
Eh. Duba
Inda ya ce wa biwajhiha al-kalih.
Eh, wato da fuskarta, da kuma fuskarta ita fitina din fitintunu, da fuskarta wacce take murtukakkiya, shi alkalih kenan. Sai kuma me? Alghashum, mai zalunci.
Ka gane?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina da buƙatar ta addu'a, zan yi tafiya gobe insha Allah.
Mala, Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Duk wata fitina Allah ya kare. Kuma alaika bi takbiri ala kulli sharabi. Wani abu mai tudu sai ka dinga takbiri.